Suna
Bari ba mu wani ɗaya.
Ingancin wannan shinkafa kamar da kuke kallo, ga shi nan yana inganta, yana duba kwalitinta, ingancin wannan shinkafa wanda gwamnatin jihar Kano ta. Yasa sa ya yi haka ga kayan nan, eh, ya yi sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبي الكريم. A ci gaba da zagaye da muke yi na duba kayayyakin tallafi da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya umarci a raba wa al'ummar jihar Kano domin rage raɗaɗi sanadiyar janye tallafin man fetur. A yau mun zo wurin adana kaya na Maganda Road, wanda a wannan wuri muna da shinkafa mota 27. Mota 27 nan an kawo ta duka suna wannan wuri. Kun duba wannan shinkafa, wannan shinkafa tana da kyau, ta yi daidai da ingancin yadda muka gwamnatin jihar Kano ta saye ta bisa umarnin gwamna. Wannan kaya za a rarraba su, kowace mazaɓa za a aika mata da buhu 565 kowace mazaɓa, mazaɓu 484 na wannan jiha. Ita wannan shinkafa ɗaya daga cikin kayayyakin tallafi ne da za a aika da su zuwa ga mazaɓu, za a aika da su zuwa ga asibitoci, zuwa ga gidajen gajiyayyu, zuwa ga makarantun allo da tsangayoyi za a aika da su, kuma za a rabawa wasu daga cikin ma'aikatan jihar Kano, musamman ƙananan ma'aikata, domin a rage raɗaɗi na halin da ake ciki na matsi saboda janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ne. A wannan wuri mun zo mun duba, daga wannan wuri kuma za mu je mu duba ɗaya daga cikin wuraren da ake yin wannan aiki. A jiya mun je wurare guda biyu, yau kuma za mu je wurare guda uku. Muna ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano saboda kulawa da kuma tausayi da yake nunawa musamman ga mutane marasa ƙarfi, domin bujiro da waɗannan ayyuka na alkhairi domin a tallafa musu, a rage musu raɗaɗin halin da ake ciki na rayuwa a wannan ƙasa tamu. In the name of Allah, the most gracious, the most compassionate. The Kano State Compliance Committee on Palliative Distribution that was set up by His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, in continuation of our inspection visit to sites where palliative items are being processed. We are today at Maganda Warehouse, the stores where 27 truckloads of rice are being kept. We have inspected the rice. It was delivered from Abuja, and we are satisfied with the quality of this rice. And by the special grace of God, the workers are here trying to ensure that they have packaged these items appropriately, making them ready for distribution to all the intended beneficiaries. The Compliance Committee is set up by His Excellency the Executive Governor to ensure the quality of the palliative items that are going to be brought and to ensure also correct distribution of these items, to ensure they are given to the most deserving members of the society. This committee has inspected this rice, has inspected, we are satisfied that the 27 truckloads that we ordered from Abuja have arrived. We are satisfied that the quality is good, and by the special grace of God, we are going to ensure that these products, these items are distributed.
In accordance with the directives of His Excellency, the Executive Governor of Kano State. At this point, we want to express our appreciation to His Excellency for his compassion, for his concern about the well-being of the underprivileged. We are satisfied that these items are going to go a long way in cushioning the effect of the removal of subsidy, especially to those at the bottom of the social ladder in our society. We want to thank His Excellency most profoundly for this very important gesture extended to the underprivileged of our society. These items are going to be distributed to 484 wards. Each ward is going to receive a total of 565 bags of rice, including other items. There will be maize, there will be other items that are going to be distributed. This inspection is in respect of the one component, that is the rice that we have ordered from Abuja. Other classes of individuals are going to benefit: Islamia schools and Gaya schools, hospitals, patients in hospitals, rehabilitation homes, social welfare homes, lower cadre civil servants, and quite a number of other individuals, especially people with special needs, are all going to be beneficiaries of this palliative initiative of His Excellency. We thank him most sincerely, and we thank the Minister of Agriculture that is processing these 27 truckloads of rice. We are satisfied that the State Minister of Agriculture is doing wonderfully well in ensuring that these items are properly processed, are properly packaged, and are packaged in time for distribution to the deserving people. Thank you very much. Kuna da scale a nan? Ba sai kuna da scale a nan? To ya kuke gane nauyi?
Caji ne ba.
Ba caji lafiya.
Baya ɗaukar sa, bai ɗauke shi ba.
Ai da yake aka zuba an auna. A bai kai uku da rabi. Biyu da rabi.
Za a je a duba.
Ai yanzu ai abin da ake ai measure din yanzu kuka samu bokiti kuka yi gwajin farko kuka zuba a bokiti. Su nemi scale a nemi scale ɗin. Ai har wannan ɗin ma saboda ai magana ta quality assurance ɗin a magana quality na shinkafa da quantity.
Ta ce suna suna ce ga yadda za ku shi su kamata.
Mm. Amma kuma bayan wannan seminar ma da suke ai kwamishinonin suna da yawa.
Shi ne, eh, shi ne.
Ba shi kadai ne bai wannan ba.